أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Baya kai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barka mai saduwa na masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da kina gurbin Mari a garin Maiduguri. Yau muna yammacin Talata, 16 ga watan Rajab, shekara ta 1444, wanda kuma shine ya zo daidai da 7 ga watan biyu miladiya ta 2023. Ci gaba da karatun littafin Izziya na Aliyu Almaliki. Cikin taimakon Allah muna magana akan fara'idul wudu, farillan alwala, kuma a bayan mun tattauna akan guda biyar. Yau za mu tashi na shida, asadisatu addalku, ciccuɗawa. Idan ka za ka yi alwala, gaɓaɓan da ake buƙatar a wanke su, ana so in ka zuba ruwa akan wannan gaɓoɓin to ka sa hannu ka cuɗa. Malai ce huwa imrarul yadi, shine gudanar da hannunka alal udwi, akan gaɓar da kake so ka wanke, ma'al ma'i, tare da ruwan. Da haka idan ka ɗebo ruwan da ruwan yana cikin hannunka, zaka gudanar akan gaɓar da kake so ka wanke da ruwan da hannunka a lokaci guda. Ba za ka kwara ruwan ba sannan ka bi da hannu, ko kuma ka goga da hannu sannan ka zuba ruwa. Tare da ruwan za ka ɗiba sai ka cuɗa, sai ka cuɗa. Idan ma fuska ce haka za ka wanke, in ka ɗebo ruwan tare da ruwan da hannunka za ka sa hannu sai ka cuɗa. Malik ke cewa wala yushtaratu muqaranatuhu lisabbi, kuma ba sharadi ba ne sai an cuɗanya zubawan. Kenan ba sharadi ba ne sai ya zama ana zuba ruwan ana cuɗawa. Idan kana so bayan ka ɗebi ruwan ka zuba akan hannunka, ka iya cuɗawa ya zama akwai lemar ruwan, akwai ruwan akan hannunka, sannan sai ka dinga wanke gaɓar. Hikimar haka shine a samun maka cikakkiyan alwala wadda ba ta ɗauke da lam'a kwata-kwata. Lokacin da aka ce maka kawai ruwan zaka zuba ya gudana kawai shikenan alwala ta riga ta yi, to za a wayi gari wata ran kana yin alwala kana barin lam'a. Wani wajen zai zama bai wanku ba, wani wajen zai zama ba a samu ruwan da ake buƙata ya cimma wajen ba, musamman ga mutumin da yake da tattarayyar fata, kuma sannan musamman a lokacin da ake sanyi, to zaka samu in ka zuba ruwan ma sai ka yi da gaske sannan zaka samu wannan fari-farin layin na jikin kafar ko jikin hannunka ya kau. To wannan fari-farin layin shi karan kansa lam'a ne. Da haka ana so a wayi gari babu shi, ko ina ruwa ya taɓa ya wanku. Abin da ake buƙata shine zanto ba a samu wani abu na lam'a tare da kai ba. A sannan Allah maɗaukin sarki abin da ya sa Malikiya suka ce cuɗawa yana daga cikin farillan alwala shine Allah maɗaukin sarki da ya tashi magana akan alwala ce a wanki, ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila sala, Allah ya ce ya ku inda kuka imani kuka tashi za ku yi sallah, faghsilu, Allah ya ce ku wanke wujuhakum, fuskokinku, wa aydiyakum ila almarafiqi, da hannayenku zuwa gwiwoyin hannu, sannan wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn. Daka dukkan wayannan gaɓoɓi guda uku Allah maɗaukin sarki ya kira su ne da sunan a wanke. Da kuma shi wankewa baya cika dole sai an samu cuɗanyawa. Ko tufafinka ba zai yi ka sa a cikin baho ko bokati ka tsame ka shanya ka ce na wanke ba, a'a, sai idan ka cuɗanya sai ka ce na wanke. Allah ya sa mu gane. Wannan ma shi sa a nan Malikiya suka ce tunda Allah madaukin sarki ya kira wa'annan gaɓoɓi guda uku da suna a wanke su, wankewa baya cika sai idan an cuɗa. Da haka cuɗanyawa ke sa a samu cikakkiyar wankewa, suka ce dole ne, wajibi ne. Akwai hadisin Abdullahi ibn Zaid yake cewa na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin alwala, manzala sai na ga yana cuɗanya zira'insa. Ra'aytu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yatawadda faja'ala yudalliku dhira'aihi. Yace na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam na yin alwala, sai na ga manzala yana cuɗanya singalalin hannunsa, tsintsiyar hannunsa, sai na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam na cuɗa ta sosai sosai dan a tabbatar da wankewar ta samu. Na bakwai, almuwalatu, jeranyawa, jerantawa ko jerangiya. Wa huwa an yaf'ala alwudu'a kullahu fi fawrin wahid. Malici ana so gaban alwala gaba ɗaya ka yi su dukkan su, ka aikata su dukka a bai ɗaya, min gairi tafriqin, ba tare da ka rabe wannan gabar can an jima ka yi wannan, ko ka raba wannan da waccan, ko ka an samu tazara mai nisa tsakanin wannan gabar da wannan kafar ba. Malici mutafahish, tsawo wanda yake mai muni. Misali, idan har na wanke fuska, next daga fuska sai hannu, to ba a so a samu tazara mai nisa tsakanin wanke fuska da wanke hannu, tazarar da za ta yi nisa mai muni. Malai ce amma duk da hakan ma zikri, tare da cewa kana faɗake, wal qudrati, kuma kana da ikon ka wanke din, to a nan kayi abin da ba a so. Amma idan mantawa kai, kawai ka zo ka wanke fuskarka, kawai sai ka manta ka tashi, alhali aula kake, can bayan ka je ka kaman ƙarshen kwalta, kawai sai ka tuna ashe ba kai iko Allah alwala fa nake fa na tashi malam da dan mafi wata Allah, sai ka ci gaba daga nan. Kaga wannan ba baka tuna ba ne ai, mantuwa ce ta sa kai haka. Nan baka faɗa ku ba shi ci ma zikr, tare da cewa kana sane kana faɗake, wal qudrati, kuma kana da iko. Akwai lokacin da zai zanto gashi kana da ruwan, kana sane, amma ikon ka wanke baka da shi. Ka fara alwala, ka wanke fuska, kawai sai aka zo aka samu hannunka aka tamke shi tam da igiya ta baya. Da ya zaka wanke fuska? Babu ai. Yanzu nan kaga baka da iko. Yanzu nan sai ka jira lokacin da aka kunce ka, ka samu daman wanke fuska, daga nan zaka ɗaura alwalarka bisa gabar da ta gabata. A nan hujja akwai hadisi Umar dan Khattab yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani mutum yayi alwala. Da mutumin ya alwala sai ya bar lam'a da ya bari gwargwadon girman farci, da wuce girman farci ba haka mutumin ya bari. Kuma ya bar wannan lam'an ne a jikin sawayensa, tafin sawayen shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya hango wannan mutumin ya ga wannan lam'ar a jikin kafarsa, mazala sai ya ce masa irji fa ahsin wudu'aka. Mazala ya ce bawan Allah, tashi, koma ka je ka kyautata alwalarka. Da haka mutumin ya je ya sake alwala, ya gyara lam'ar, sannan ya zo kuma ya sake sallah. To kaga da manzo Allah ya ce je ka kyautata alwalarka, yake wannan kira idan za ka yi alwala ana so ka yi ta yadda Qur'ani ya tsara, kuma ana so ka yi ta a bai ɗaya dan ibada ce. Ba za so kana ibada ka tashi ka tashi dan kana cewa akwai abin da yafi maka ibadan muhimmanci wanda kuma ba zai taɓa yiwa ya zanto haka ba. Akwai riwayar Khalid bin Ma'dan, shi ma yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani mutumi a jikin kafarsa akwai lum'a, bata wuce gwargwadon kwandala ba. Wannan lum'a gwargwadon kwandalar kwata-kwata ruwa bai ma taɓa ta ba ma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa kai je ka sake alwalarka gaba ɗaya, sannan sallar da na ga kana yi ɗin nan ita ma ka je ka sake ta gaba ɗaya. Kenan waccan alwalar da yayi mai lam'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna kenan bata yi ba. Annabi ya ce je ya sake alwalar gaba ɗaya kuma sannan ya sake sallah. Kaga in dai har ka bar lam'a a kafa, aka ce ka ɗauko alwalar daga farko ka sake, to ya kake ga da mutumin da haka kawai ya samu wata gaba ta alwala a bayan ya yi ta bai yi wa da take biye da ita ba, ya ɗauki lokaci mai tsawo babu gaira babu dalili, kawai shi yana ba da labarin an ci ƙwallo. Ka gani? Amma idan uzi ne karɓe, Wani abu ne aka zo maka, wani kaza kaza kaza, mai muhimmanci uzi ka biya shari'a, babu laifi ka tsaya ka saurara, babu laifi ka tsaya ka gabatar in dai har akwai uzurin kuma kada yi nisa. Har wasu malamai suna cewa ya zanto gabar da ka wanke din, next wadda zaka shiga ya zamanto kafin ka shiga wannan din komai tazarar da kada ya zama ruwan wannan ta farkon ya bushe ka dawo ka ci gaba. Idan yanzu misali na wanke fuska, uzuri yasa zan tashi, to ya zanto kafin ruwan fuska ta ya bushe to in dawo in ci gaba da yin hannu. Wasu na wasu ne suka ce tazarar da bata yi nisa tsakanin wannan gaba zuwa wannan gabar ba. Da kaga umarnin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi yana nuna kenan sharadi ne ayi alwala a bai guda, tunda manzo Allah ya ce ya sake, yanzu kaga jerantawa ya rushe kenan. Wannan abin da muka faɗa na ajeranta shine maganar Imam Shafi'i, shi ma ya zaba kamar da malami shi Imam Malik ya tabbatar, kuma shine wata riwaya da aka samu daga Muhammad ibn Hanbal, kuma shine maganar Imam Al-Auza'i, Allah ya ji kansu ya musu rahama. Amma Imam Abu Hanifa yana cewa shi jerantawa ba wajibi ba ne. Kai alwala bai ɗayan nan ka fara sai ka gama, kuma ya zama daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, ya ce ba wajibi ba ne. Hakan nan shine abin da Ibn Hazm yake faɗi a cikin wajibi ba ne sai an jeranta ba. In dai kawai ya ce abin da ake buƙata kai a wajenka shine kawai kowace gaba ya zama ka wanke ta kawai, ba dole sai ka jera ba. Kuma sannan in ka sa tazara a tsakani ba shi ne damuwar ba. Ita dai shari'a abin da take buƙata shine a samu niyya, bayan an samu niyya kuma kowace gaba a wanke ta kafin a yi sallah. Shikenan sai na wanke hannuna a nan, sai na tashi na shiga ban ɗaki sai na wanke kafa, babu laifi, suna ganin tayi. Ba dai na abin da ake buƙata shine buƙatar maji haji sallah, ba dai na wanke fuskar ba, na wanke hannun ba, na shafi kai, na wanke kafa ba, eh na yi. To shikenan suka ce buƙata ta biya, tunda su wannan gaban ake so a wanke. Amma sauran malamai suna ganin a'a, abin da yafi dacewa shine Allah madaukin sarki yadda ya jera faghsilu wujuhakum, ku wanke fiskokinku, wa aydiyakum, ku wanke hannayenku, wa arju babai da ya jera maka. Darajar ibada ko bai kamata a ce ka tsugunna zaka wa Allah madaukin sarki wani abu ya zamanto kuma kana wanci tashi tashi kana tsinkashi, bai kamata ba. Dan abin da kai sa a gaba kana yi bai kai ibadar Allah ba, dan ka zo da yin wannan ibadar ne, ba ka zo yin wancan abun ba. Malam sai ya ce wa sunanuhu samaniya, sunanin alula guda takwas ne. Al'ula, na farko cikin sunan alula, ghuslul yadaini qabla idkhalihi ma fil ina'i, ka wanke hannayenka zuwa wuyan hannu nan kamun ka tsindima hannun naka a cikin kokon alwalanka ko gwangwamin alwalarka ko akwashin alwalarka ko kwanan alwalarka ko dumar alwalarka. Kamun ka sa, kamun ka tsindima hannun ana so ka wanke. Malamai da yawa suka ce shi wannan sawan ana magana ne a babin dole ga wanda ya tashi a bacci. Mazala ce zai qala ahadukum min nawmihi, idan ɗayan ku ya farka daga bacci, fala yaghmis yadahu fil ina'i, kare tsoma hannunsa a cikin akushin alwalansa ya wanke sa uku. Mazala ce fala yadri aina batat yadahu. Annabi ce dalili a nan shine bai san ina hannunsa ya kwana ba. Zai yi ka dan ji kaikayi a mazaunanka, ka sa hannu ka sassosa, kaga ka ɗebo wasu ababen da mai yiwuwa inda ka gani ba za ka sa hannu a ƙoƙon da an jima za ka ɗebi ruwan ka sa a baki ba. Sai ka zama bature mai wanka da ruwan kashinsa. Eh, bature ba? In yanzu ya gama bayan garinsa ga bath basin ɗinsa, ga sink na bayan gari, in ya tsuguna ya gama bayan gari baya wankewa, kuma sai ya zo ya shiga bath basin ɗinsa, wannan ɗan bahon nashi ƙato na wanka, kawai ya shiga ciki ya ɗan kwanta. Ruwan da yake ɗan shiga tsakanin mazaunansa zai wanke wannan abin. Kaga yanzu ruwan wannan wajen shine ruwan da ya wanko na wannan abin, kuma da shi zai ƙara wanka. Madalla da ƙazami. Ai ba komai da shari'a ta ce mu mai tsarki. Ai lafiya lafiya malam. Ba ka wanka da ruwan bayan gari ba. Wasu suka ce idan ka tashi a bacci ne ake so ka wanke. Idan idan ka biyu kai ka san ba kai ko ina ba, baka sa hannunka a waje mai kasanta ba, baka sa hannunka inda yake da buƙatar sai ka wanke ba, babu laifi ka iya sa hannunka ka fara raka. Har ma wani daga cikin magabata yana cewa Idan ka kwanta bacci hannunka a ɗaure tam da tsimma bil khirqa, ka ɗaura hannunka tam da tsimma, hannunka na ka kwana da shi tam a tsimma, da ka farka sai ka kunce tsimmanka, ya ce ba sai ka wanke hannunka kamun ka tsoma a kokon alwalarka ba, ya halatta ka tsoma idan abin da ake gudu din ba zai faru ba. An fahimta? Yawwa. To amma wasu malamai suka ce a'a, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa mu wanke, shi wankewar wani abu ne mai kyau da zai taimaka mana a babin lafiyar mu a jikin hannunka, musamman yanzu da ake da ƙwayoyin cututtuka da yawa, microbes, akwai virus, akwai bacteria, akwai fungi, akwai wane ne. Za ka je ka tsoma hannunka ka kwashi wani abin da yana jikin hannunka, ka gaisa da wani mutane. Kawo kwanakin ba ka aka hana mu gaisa da mutane ba saboda kar mu kwaso corona. Yanzu kaga idan ka kwaso corona iya, amma idan ka riga ka zuba a cikin kokon nan, kaga yanzu ka zuba corona kuma ka shaƙi corona kuma ka sha corona. Kai da abin da shari'a ta ce kai fa, tunaninka ne kadai mai yana sunna ne. Kenan idan na sa hannu na tsindim a gwangwamin alwalata na fara alwala, ban saba wa Allah ba, alwalata kuma ta yi. Amma wanda ya wanke hannunsa kamin ya tsoma ya fi kala dan ya wani aiki na sunna wanda kai baka yi ba. Wayanwi bi ghuslihi ma at-ta'abbuda. Mala ya ce a lokacin da zaka wanke hannayen nan naka, ana so ka yi niyyar yin bautar Allah. In ba ku manta ba, a baya da muke magana kan farallan alwala sai muka ce lokacin da zaka wanke fuska lokacin zaka yi niyyar alwala, haka ne? Shi kuma wannan wanke hannun zaka yi niyyar wannan wanke hannun bauta ne, kenan bai cikin abin da in baka yi shi ba alwalarka bata yi ba, baya ciki. Wa yaghsilu kullu wahidatin ala hiddatiha thalathan. Malai ce kowane hannu ɗaya a karan kansa zaka wanke shi sau uku. Ina ɗebo ruwa kenan sai ne haka, in ɗebo ruwa in karkata ƙoƙon in wanke haka, in karkata ƙoƙon in wanke haka, in karkata ƙoƙon in wanke wannan, karkata ƙoƙon in wanke wannan, karkata ƙoƙon in wanke wannan. Kenan wannan zan wanke shi sau nawa? Wannan zan wanke shi sau nawa? Masal Usaimin a cikin Fiqhul Ibadat yake cewa wannan wankewa na dama sau uku, na hagu sau uku, ya ce wata magana ce wadda fihi takalluf, a cikin shi akwai wahalar da mutane. Kuma sannan nassosi da suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam sarihan qarara sun nuna mana cewa hannaye biyun ake haɗawa a wanke sau uku, ba kowane hannu a wanke shi sau uku ba. Amma su Malikiya me yasa suka ce za a wanke wannan sau uku, wannan sau uku? Suka ce ka duba mana, idan ka zo wanke hannunka na bayan wanke fuska, nan so nawa kake wankewa? Uku. Nan nawa kake wankewa? Suka ce ai shi ma dan wanshi haka ne, nan uku, nan uku ne, nan uku, nan uku ne. Magana sa akwai daidai ba? Yau wato, amma galibi abin da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam suka fi nunawa shine a haɗa hannayen su biyu a wanke su sau uku, amma wannan sai a wanke shi daban, wannan sai a wanke shi daban. Malai ce asaniya na biyu, almadmadatu, kurkuran baki. Shi kurkuran baki mu gani, shari'a bata ce maka idan zaka kurkuru baki a lokacin da ka ɗebi ruwa ka zuba a bakinka ka sa yatsa kana ta haka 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 haka, a'a, alan guru, ba da tun bakinka aka ce ka cire ba fa. Ita fa alwalan nan zinuban bakinka ake so ka zubar. Sunnar in kana so ka wanke bakinka dan zaka gana da Allah, sunnarsa shine kai aswaki. Laula na shukka ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli salah. Mazala ce ba dan kada in tsananta al'ummata ba, da nan umarce su da yin aswaki a bigiran kowace sallah. A wata riwaya inda kulli wudu ma kulli wudu ma kulli salah. Mazala ya tare da yin alwala, tare da yin sallah zaka yi aswaki. To in kana so ka wanke bakinka yanzu a nan, to farko tukunna idan alwalar zaka yi, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu shine kafin ka fara sai ka zo ka samu ruwa, kai asuwakinka sosai, kai asuwakinka. In ka yi gaba ɗaya ka wanke asuwakinka, ka wanke bakinka. In ka zo wanke baki na alwala, kaga ba buƙatar sai ka sa yatsa. Imam Sayyid Sabiq A cikin fiqh sunna yana ganin cewa babu laifi ga mutumin da bai da asuwaki, ya halatta yi brush da makilin. Ka nemi makilin ɗinka, ka sa a brush ɗinka, ka wanke bakinka sosai, babu laifi. Dan buƙatar yin asuwakin shine tsaftace baki dan zaka gana da Allah. Da haka ba a sa ma sharaɗin cewa sai da karan asuwaki ba. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam iya abin da ya tare shine wannan karan. Tunda yanzu an samu wani abin da ba wannan karan ba, shikenan sai kai amfani da shi dan kawar da wannan dattin. Yace idan ka nemi karan ka rasa, babu makilin tare da kai. Anan ya ce in kana da buƙatar sai ka tsaftace bakinka, ya ce a kamun ka fara alwala babu laifi ka zuba ruwan a bakinka, anan kuma zaka sa yatsan, sai ka yi ka wanke bakinka da yatsanka, sannan sai ka fara alwala. Kan ka zo wajen wanke baki ba sai ka saka yatsa ba. An fahimce ni sosai? Wa huwa idkhalul ma'i fil fammi. Malai ce shi kurkuran baki shine shigar da ruwa cikin baki. Thumma yukhadkhiduhu wa yamujjuhu. Sannan sai ka tura ruwan, ka guntsar da ruwan, ka juyar da shi gefe da gefe. An gane ai? Ka cika bakinka, yawwa, duk wani zunubi zunubi da ya shiga ƙarƙashin haƙorinka, duk zunubi zunubin duk su fito su waje. Idan ba wai guntun biski ake so ka zubar, a'a, zunubi ake zubarwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan mai alwala yayi alwala, duk wani zunubi da ke jikinsa, manzo Allah ya ce duka yana zubar da shi. Manzo Allah ya ce idan ya zo kurkura bakinsa, manzo Allah ya ce lokacin da ya zubar da ruwan bakinsa nan, ya zubar da dukkan zunubansa tare da ruwan kurkuren bakin ko kuma ruwan ƙarshe ko ɗigon ƙarshe da yake ɗiga daga bakinsa. Annabi ya ce duka ya zubar da wannan zunuban. Malamai suka ce ƙanana ake nufi banda manya. Alladhina yajtanibuna kaba'iril ithmi wal fawahisha illa lamam. Yawwa, ƙananan ake nufi, kada ka je ka lafto ƙarya. To ka zo ka ce ai yanzu ne alwala in jiwa, a sai ka istighfari yalla bai. Da ka zaka kurkura bakinka. Wal istinshaqu, sannan zaka shaƙi ruwa. Wa huwa jazbul ma'i bi nafsihi bi dakhili anfihi. Ana so ka ja ruwa da numfashinka zuwa cikin hancinka. In ka ɗebo ruwa haka, sai ka ja da numfashinka. Ba fa cewa ka ɗaga kanka sama, ka ɗaga bakin buta ka kwara a hancinka ba, babu wanda ya sa ka wannan, ka kwaye matsalar ka ce. Sai ka ja kanka. Da haka za ka ɗebi ruwan ne akan hannunka, sai ka ja ruwan, numfashinka ya ja. In kai fara jin shi a nan, ana so ya zo har wa balik fil istinshaq illa an takuna sa'iman. Manzo Allah ya ce ka kai makura wajen kurkurar baki, sai dai kana azumi to kada ka matsanta dan zai iya shiga makogwaranka, kuma sai ka haɗe sai zama ka sha ruwa da waye da wayo, ka yi NG tube da gangan. Da haka in ba alwala kake ba ana so ka ja su, in ba azumi ake kake ba ana so ka ja sosai. Idan kuma kana azumi ana so ka ɗan yi baya baya, saboda zunuban da ka ɗan shashshaka da wannan ruwan da zaka face sai ya zuba tare da shi. Allah ya sa mun fahimta. Malik yake cewa arrabi'atu, na huɗu, al-istintharu, facewa. Wa huwa daf'ul ma'i min al-anfi bi nafsihi ma ja'ali sababatul ibham. Shine fitar da ruwa, tun kudo ruwa daga hanci. Zaka yi haka ne da numfashinka, da kanka zaka yi, ba wanne ne maka kai zaka yi da kanka da numfashinka. Ma ja'ali sababa, zaka daura wannan manuniyar taka, wannan yatsan naka manuniya, wal ibham, da wannan babban yatsan naka, min yadihi al-yusra, na hannunka na hagu, ala anfi, ka daura kan hancinka kaman zaka yi ayiriri. Wa ibadik malici ana so idan zaka ana so ka kai makura wajen shaka, ghairu sa'imi, amma banda wani in baka azumi. Fil madmadati, wajen kurkuran baki ana so ka kurkura sosai in baka azumi. Wal istinshaqi, da kuma shakar ruwan ana so kai makura sosai. Bi thalathi gharafatin, ana so malai ce ana so kai da kamfata uku. Kamfata na farko kai in ka ɗebo ruwan farko, shi wannan ruwan naka shi za ka ɗan ɗiba kai ka zuba. Da ruwa ɗaya za ka yi hannu, da hannu ɗaya kai za ka yi baki da hanci ɗaya.
Ruwa na biyu baki da hanci biyu, ruwa na uku baki da hanci uku. Haka ake so ka yi. Wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar. An ce ka sa hannunka na hagu. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Nana shi take cewa yujibu tayammun. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yujibu tayammun. Damuntawa na burge shi. Fi tana'ulihi, wajen sa takalminsa, wa tarajjulihi, wajen taje kansa, wa tuhurihi, wajen tsarkinsa, wa fi sha'anihi kullihi, wajen wankansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yin amfani, yana fara wanke dama dama dama. Amma duk inda ya zo wajen abin da ya shafi kazanta kazanta, to manzo Allah hannu hagu yake amfani da shi. Shi yasa na shi take cewa idan ya fito a ban daki, in ya tsugunna, annabin ya fito yudalliku, sai ya sa hannun shi na hagu a ƙasa, ya zuba ruwa, ya goga ya goga ya goga, ya murza da ƙasa, saboda duk wani ɗan abu da zai dinga tashi daga hannunsa wanda ɗan adam ba zai so jinsa ba, to wannan ƙasar za ta kawar da sanan duk wani ƙwayoyin cuta da suke jikin wannan abin da ya fito a jikinka, duk za ka kawar da su tare da wannan ƙasar. To shi dai harka abin da ya shafi ƙazanta da hannun hagu ake yi, abin da ya shafi tsafta da dama ake. Kai baka buƙatar wani siya ma dogon fassara, kai ka san majina je ƙazanta ce ba tsafta ba ce, duk da a jikinmu take ko? Eh, a jikinmu take. Wata ta fito ta hanci, wata ta fito ta baki, amma dai ƙazanta ce. Da aka sai aka ce to ka sa hannun hagu ka faci. An tambayi Uthaymeen cewa to mutumin da hannun shi na hagu a yanke yake fa, ya ce abu mai sauƙi, ba sai sa daman shi ba, sai sa daman shi kenan, babu komai. Ba cewa kai idan kai da daman kai da sai dai, amma kaga akwai buƙatan wani katsa katsa da zubar da wasu ababai wadda mai wanda dama ne ba za ka ji daɗi a ce yanzu yanzu ka gama kwakwashe wasu abubuwa da hannunka na dama kuma an jima ka je ka sa a dafa duka ba. Ai ba za ka ji daɗin haka ba ko? To gwanda dai ya zanto na ƙazanta daban, na ababen da ɗan adam ke buƙata na daman shi kuma daban. Malai yake cewa alkhamisatu, na biyar, masul udhnaini, shafan kunnuwa, zahirhuma, wajensu, cikinsu, wajensu, wa batinhuma, da cikinsu. Shi kunne da zaka shafe shi ana so ka shafi zahirhuma, wajensu, wa batinhuma, da cikinsu. Shi hukuncin kai ne hukuncinsa. Shi yasa hadisi hasan, Annabi sallallahu alaihi wasallam al-udhnani min ar-ra'si. Manzo Allah ya ce ai su kunnuwa suna tare da kai. Shi kuma kai kaga Allah ya ce ai a shafe shi. Da haka kenan hukuncin kai shine hukuncin kunne, kai da shafan kai za a yi, hakan nan shi kunne ma shafarsa za a yi. Da haka wannan ma daga cikin sunna ala shafan kunne, za ka yi haka ka goga ciki da waje. Mala ya ce bi an yudkhila sabbabataihi, ana so ka shigar da manunanka, wannan kunnen dama, na hagu kunnen hagu. Da haka manuniyar yatsar dama ta shiga kunnen dama, manuniyar yatsar hagu ta shiga kunnen hagu. Fi simakhaihi, zaka shigar da su hujin ramin kunnenka. Wa yaj'ala ibhamaihi, ka sanya babban yan yatsanka, manyan yan yatsanka nan, ala zahirihi ma, a wajen shi kunnen. Da haka wannan na ciki, wannan na waje, sai kai haka, sai kai haka, kalas. Wani na ciki zai zagayo, wani na waje zai kwarkware shi. Cikin taimakon Allah sai ga baka da lam'ar da ka bari. As-sadisatu, na shida, tajdidul ma'i li mashil udhnaini, sunna ne. Oke, za mu magana akai. Malik sha sadisa, tajdidul ma'i li mashil udhnaini, sunna ne sabunta ruwa bayan ka shafi kai, ka sabunta ruwa domin shafar kunne. Malik ya sa shi cikin sunna a nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana da shafan kunne hadisai masu yawan gaske. Abdullahi dan Umar shi ya kasance, ga Ibn Munzir yake faɗa, ya kasance yana yin wasu abubuwa a babin alwala wadda ba a rawaito Annabi sallallahu alaihi wasallam na yin wayannan ababan a cikin alwala ba. Wasu daga cikin fiqhohin malikiyan sun ɗauka daga Abdullahi dan Umar. Yanzu kamar misali, idan ya shafi kansa, tambayar kamar Isa, in ya shafi kansa ya je dawo, sai ya sake ɗiban ruwa sai ya yi kunnensa. Alwalar Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ta fi tabbata shine Ruwa ɗaya ake ɗiban makai da kunne. Da haka su Malikiya sun ɗauki fiqhun Abdullahi dan Umar ne. Wannan na daga cikin abin da Abdullahi dan Umar ne yake ba rawaito Annabi sallallahu alaihi wasallam na yi ba. Sannan kuma idan ya tashi fashi zai wanke fuskar sa ma, sai ya gwala idan sa haka, sai da ruwa ya zuba a cikin idan, ya sa hannu ya dan gogoga ya wanke idan. Wannan ya sa a ƙarshen shekara, ƙarshen rayuwarsa ma ya makance. Sai ya gwala idan ma zai zuba ruwa sannan ya wanke ƙwallon ƙwayar idan ma. Kuma sannan idan ya zo wanke kafa, kowace kafa ɗaya su bakwai bakwai yake wanke ta. Wonderful. Bakwai bakwai. To wayannan ababai ne wadda a nan Malikiya suka ɗauko maganar a sabunta ruwan kunne saɓanin ruwan kai. Amma abin da ya fi tabbata daga hadisan Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shine da kai da kunne ruwa ɗaya ake musu, ba a raba musu ruwa. A sannan as-sabi'atu, na bakwai, raddul yadaini fi mashir ra'asi. Mala ya ce dawo da hannaye a yayin da aka yi shafar kai. Mun faɗi cewa shafar kai farilla ce, wamsahu bi ru'usikum. To tafiyar shine haka ne farillan, dawowan sunna ne. An fahimta? Athaminatu, na takwas, tartibu fara'idihi. Ka jeranta farillu yadda Allah ya jera ɗin nan sunna ne. Da Allah ya ce faghsilu wujuhakum, to fara wanke fuska. Wa aydiyakum ila almarafiq, wanke hannayenka. Next. An gane? On the board, ka zo ka shafi kanka, daga nan ka wanke kafarka. Yadda Allah ya jera sunan, kai ma ka jera, wannan sunna ne. An gane? Haka aka fi so. Kenan sai mu ce idan yanzu zan yi alwala, sai na jera yadda Allah maɗaukin sarki ya jera, shikenan alwalata ta yi kuma na samu ladan sunna. Amma kawai sai na fara alwala ta kafa, na wanke kafa, na shafi kai, na wanke hannu, na wanke fuska. Yanzu me ban wanke ba? Komai na wanke? Alwalata ta yi gangariya, sai dai na rasa ladan sunnar jerantawa. Mala ya ce faman tambihun faman taraka fardan min fara'idil wudu'i. Ga wata fadakarwa da malam zai mana. Wa man taraka fardan min fara'idil wudu'i, wanda ya bar wani farilla cikin farillan alwalarsa, fa innahu ya'ti bihi, to zai aikata wannan gabar farillar da ya bari, thumma yu'idu salata, sannan kuma sai ya maimaita sallar da ya da wannan alwala gurguwa wadda aka yi ta babu gabar farilla guda cikinta. Misali sallar magariba da muka yi ɗazu, ashe na manta ban wanke kafa ba, yanzu sai na tuna. To yanzu abin da yake kaina shine wannan gabar farillar ka kafa dama ƙarshe ce, to zan wanke kafata matuƙar ban yi wani hadasi ba, sai na wanke kafata sai na sake magariba. Idan kuma gabar tana tsakiya ne, kamar misali hannu ne ban wanke ba, to yanzu sai in wanke hannu. Duk abin da ya biyo bayan hannu da ban yi shi ba ɗazu kuma ban yi hannu ba na yi shi, ya rushe da rushewar babu hannu. Sai in wanke hannu, in shafi kai, an gane ai, in shafi kunne, in sake wanke kafa ko da kuɗa na yi su, sannan sai in sake sallah. Wa man taraka sunnatan, ma ya ce amma duk mutumin da ya bar sunna, misali na manta ban shaki ruwa ba, na manta ban kurkura baki ba, na manta ban wanke kunne ba, fa innahu la yu'idu salata. Ma ya ce yanzu shin yayi sallah da farillai sun samu duka, sunna ce ba ta samu ba, to shi a nan ba sai ya sake sallar ba, sallar ta yi a haka ta dazun ta yi. Wa yaf'alu dha li tilka sunnati lima yustaqbalu min as-salawati. Malai ce yanzu amma fa in yana da buƙatar zai yi wata sallah da wannan alwalar, to yanzu zai wanke wannan gabar sunnar ita kadai, ba sai ya biya bashin abin da ya biyo bayan ta sabanin farilla. Iya ita gaba kawai zai yi, yayi sallolin gaba da wannan alwalar. Amma idan bai buƙatar yin sallah da wannan alwalar, shikenan kalas, mafi kalam. Idan kuma ya riga ya yi hadasi ma, alwalar ma dama ta riga ta kare, shikenan sallar shi ta riga ta yi haka. An fahimta kuwa? Yawwa.
Allah madaukin sarki iya abin da ya jera mana su ne wayannan: fuska, hannu, kai da kuma ƙafa. Wa fada'iluhu 11. Mala ce mustahabban alwala wanda su idan ka yi su kana da lada, idan baka yi su ba alwalarka ta yi, kuma in ka yi sallah da alwala haka ba sai ka yi gyara su ba domin tunkaran sallar gaba. Mun gane bambancin? Farilla idan ban yi ta ba sai na yi ta, da abin da yake bayan ta ya rushe, sai na sake in sake sallar da na yi da wannan alwalar. Farilla kenan. Sunna kuma iya sunnar kadai zan yi. In ina da buƙatan na yi sallah da wani alwalar wata ɗazu, in ban da buƙata shikenan. Shi kuma wannan mustahabbi, in ka yi ka samu lada, idan baka yi ba ka da zunubi. Idan ka yi sallah da alwalar da baka yi wannan ba, ba sai ka yi ba. Ko sallar gaban kana so ka iya ci gaba da wannan alwalar ma da baka yi mustahabbi ba. An gane bambancin? Malai ce su 11 ne. Na farko, at-tasmiyatu fi ibtida'il wudu'i bi an yaqula bismillah. Ka ambaci Allah a farkon alwalarka. Abinda ake so ka faɗa shine ka ce bismillahi, da sunan Allah. Wa idza nasiha fi ibtida'ihi, idan ka manta bismillah a farkon alwalarka, thumma tadhakkaraha fi athna'ihi atabiha. Idan kana cikin alwala ka zo zaka shafi kai sai ka tuna a lokacin zaka yi bismillah, ka ci gaba da alwalarka, ba matsala kawai. Eh, a shi hadisin bismillah ya zo ta hanyoyi da yawa, amma kuma sai dai duka hanyoyin suna da rauni. Amma dai Albani a ƙarshe ya ce idan aka duba hanyoyin da shi da Ibn Salah duka sun ce idan aka duba kasratu turuq, yawan hanyoyin da hadisan a mutumin da bai ambaci sunan Allah farko a rasa ba ta yi ba, la wudu'a liman lam yadhkur ismallahi alai, babu alwala ga dukkan mutumin da ya ambaci sunan Allah ba. Idan aka duba hanyoyin yawan hanyoyin, suna cewa ya iya zama hadisi hasan. Da haka babu laifi idan ka yi bismillah, mustahabbi ne. Idan kuma baka yi ba, alwalaka kuma tana nan, babu komai. Da daga cikin mustahabbi na biyu, a thaniya, addu'a ba'da al-faraghi minhu. Bayan ka gama alwala nan kuma ana so ka yi addu'a. Biyan ya kula, ana so ka ce wa huwa rafi'un tarafahu ila samai. Ana so lokacin da za ka yi addu'ar a lokaci guda ana so ka ɗaga kallon ka zuwa sama. Bayan yanzu na wanke kafa ta raga Allah, sai ɗaga ido na zuwa sama, sai in ce ashhadu an la ilaha illallah. Haƙiƙa tabbas na shaida babu wani abin bautawa bisa dacewa da cancanta sai Allah shi kaɗai, la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Na shaida Annabi Muhammad bawansa ne, dan aikensa ne. Allahumma ij'alni minat tawwabina, Allah ka sanya ni cikin bayinka masu yawan tuba zuwa gare ka. Waj'alni minal mutatahhirin, Allah ka sanya ni cikin masu yawan tsaftacewa, masu yawan yin tsarki. Akwai riwaya daga Abdullahi dan Umar, tana cikin Sahih Muslim. Manzo Allah yake cewa ma minkum min ahadin yatawadda. Manzo Allah ya ce babu wani ɗayan ku da zai alwala fayublig aw fayusbigh. Manzo Allah ya ce ya kai ya kyauta alwalarsa, bayan ya gama thumma yaqul, sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah. Manzo Allah ya ce na shaida babu wani bauta bisa dacewa da jita sai Allah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma na shaida annabi Muhammad dan aikin Allah ne, bawan Allah ne. Illa futihat lahu abwabul jannati thamaniya. Manzo Allah ya ce face sai an buɗe masa kofofin aljanna guda takwas ɗin nan, yadkhul min ayyuha sha'a. Manzo Allah ya ce duk tsakanin ƙofa guda takwas ɗin nan, duk wanda ya ga dama ya je ya shige kawai. In dai kai alwala kace ashhadu an la, kai gama alwala sai kace ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Annabi ya ce kana gamawa, kana gama wani addu'a, za a buɗe maka kofofin aljanna guda takwas, inda a lokacin zaka mutu sai wanda kaga dama zaka zaba ka shige, bawan Allah. Allah mun gode ma. Shi maganan daga kallo zuwa sama hadisi ne mai rauni. Hadisin bai inganta ba, yana cikin Sunan Abi Dawud, bai inganta ba. Da haka ba sai ka daga kallon ka ba. Akwai mutanen da zaka samu su kan ma idan suka aura za su daga yatsan su sama haka ne suna kallon sa. In an gama anya sai Wa ya sa ka? Wai kana haka sai a ce ba za ka makance ba, in juwa. Wannan ba zai hana ka makancewa ba. A sannan akwai riwaya ingantacciya ta Abi Sa'id al-Khudri yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yayi alwala sai ya ce subhanakallahumma wa bihamdika, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah tare da cikakken godiya a gare ka, ashhadu an la ilaha illa anta, na shaida babu abun bauta bisa dacewa da cancanta sai kai, astaghfiruka wa atubu ilaik, Allah ina neman gafarar zunubaina a gare ka, Allah ina nema ka yafe min. Kutiba fi riqqin thumma tubi'a bi tabi'in. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa za a rubuta shi a cikin wani ɗan kyalle, sannan kuma sai a dode shi a rufe shi, thumma rufi'a tatal arsh. In aka rubuta a cikin wannan fallen sai a rufe shi kirb, ba wanda zai gani ba wanda zai buɗe, sai a ɗaga shi zuwa ƙarƙashin al'arshin Allah. Manzo Allah yake cewa falam tuksir ila yawmil qiyama, wannan abin da aka riga aka rufe ba za a taɓa buɗewa ba, zai taɓa lalacewa ba, zai taɓa karyewa ba har zuwa ran tashin kiyama. Wannan riwayar malamai suka ce shi rawin ne ya kuskure. Ya daga cikin malaman hadisi shurrah suka ce yana so ya ce nan sai ya ce man tawadda, wanda ya alula, yana so ya ce man qama min majlisihi ne, wanda ya tashi a gurbin da ya zauna yayi magana sai ya ce subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, ai du'a majlis yayi, kafaratul majlis yayi. Yana so ya ce kafaratul majlis sai ya ce du'a aqibal wudu. Yana so ya ce wanda ya gama Allah sai ya ce, yana so ya ce wanda ya gama zama a majalisi zai tashi sai ya ce, rawin ne ya ruda abin. Malamai suka ce wannan shine fi dacewa, ya fi dacewa da wacce riwayar. A na biyu daga cikin abin da ake so, Allah ya takallama fi wudu'ihi. An so mustahabbi kada ka yi magana idan kana alwala, an so. An gane? A malamai suka ce na daga cikin ladubba da ake so a alwala idan kana yi, ya zanto ka yi shiru in dai ba buƙatar dole ta kama ba. Wannan shine abin da Malikiya da Hanafiya suka zaɓa, har ma suna cewa abin kyama ne kana alwala kana ba da labari, abin kyama ne kana alwala kana magana, ka aikata makruhi. Ka sani wannan abin da kake ibada ne kuma zai iya sa ka ma yi wani kuskure ko ka manta ko ka faɗi wasu abubuwan da ba su dace a ce sun fita bakin ka ko ƙarya ko na abu. Abu Malik a cikin fiqh sunna yana ganin cewa a'a, la yukrah, ya ce babu wani abin kyamata a ciki, la yukrahu, babu wani abin da ake kyamata a ciki. A ce idan kana alwala ba za ka yi magana ba, ya ce ai ba shi ta shari'a ba a cewa kada ka yi abu sai an samu nassi daga Allah ko nassi daga manzo Allah, ko ba samu ba. Da haka ijtihadi ne kawai nasu. Da haka shi yana cewa da ababin so san so ma inda so samu ne ma, da kamata idan kana alwala ma ya zama kana yin wasu azkar ma dan ka utilizing time ɗinka. Kuma sannan ba a keɓance wasu azkar na musamman ba da za a ce idan kana alwala kana yin su, a ba keɓance ba. In ka wanke hannu ga abin da za ka faɗa, in ka wanke fuska ga abin da za ka faɗa, in ka wanke kai ga abin da za ka dace. Wannan kuma bid'a ne, bai zo daga Allah ba, bai zo daga manzon Allah ba, kawai wanne ya sha shayin sa ya zo ya lafta mutane da sunan addini. Daka abin da ya fi dacewa shine in babu buƙatar yin magana kar ka yi magana, shi yafi. Idan akwai buƙatar yin magana kuma ka yi, dan ba a samu abin da ya hana a yi magana ba. Allah ya sa mun gane. Mustahabbi na huɗu, qillatul ma'i bila haddin. Ana so ka yi amfani da ruwa, ka karanta ruwa, ka yi amfani da ruwa kaɗan, amma shi ruwan shari'a bata iyakance maka cewa ga iya abin da za ka yi alwala da shi ba. Kal ghusli, kamar wanka, ma ihkamihi ma bi kasril hamzati ai itqanihi ma. Malai ce kal ghusli, ana so dai ka yi amfani da ruwa kaɗan, amma amfaninka da ruwa kaɗan kuma ana so ya zanto ka yi alwalarka yadda ya dace, babu lam'a, kowace gaba an ba ta haƙƙinta ba tare da an cutar da garin karanta ruwa kuma an zo an yi lam'a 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 ba. Na biyar, as-siwaku bi'udin. Mustahabbi ne an so kai asuwaki da karan asuwaki kamun ka fara alwala. Ratbin aw yabisin, malaci wannan karan asuwakin duk ɗaya ne, an so kai amfani da ɗanyensa ko busasshensa, duk babu matsala, mustahabbi ne, idan baka yi ba babu matsala. Wal akhdaru afdalu li ghairi sa'im, malaci an so kai asuwaki da kore, ɗanye kore, ga wanda baya alwala, ga wanda baya azumi, kai ga wanda baya azumi, dan ga mai azumi ba a so saboda bauru baurunsa zai dan ɗau hankalinka.
Fa lam yajid audan, idan bai samu karan aswaki ba, fa bi usbu'ihi, yayi amfani da yatsan sa, da na faɗi wannan, aw bi shay'in khashin, ko kuma da wani abu mai dan kaushi kaushi haka, ko dan tsimma haka, ko rigar ka dan jika ka sa ka dan goggoge, mai dan kaushi kaushi wanda zai kawar da dan datti. Wa yastaku bil yumna, idan zaka yi aswaki ana so ka yi da hannunka da dama, ba a so ka sa hagu dan ka fito daga ban daki zaka ji kyaman ɗazu ka wanke bayan gari hagu kuma yanzu ka sa shi a baki. Wa yakunu qabla al wudu'i, ana so ka yi aswakin nan kafin ka yi alwala. Wa tamadmadu ba'dahu, sannan kuma ana so bayan ka gama aswakin ka kurkura bakinka, wannan na aswaki ne ba na alwala ba ne, sannan sai ka fara alwala kuma. Wa idza ba'uda ma bainal wudu'i was salati istaka, malai ce ne zanto an samu tazara mai nisa tsakanin na yi alwala tun ɗazu amma sai yanzu zan yi sallah, to an so ɗauki karan asuwaki haka in goga in goga in goga in goga in goga in goga nan kurkura bakina sai in yi sallah, saboda an samu tazara mai nisa tsakanin alwalata da yin sallah ta, saboda zan gane Allah bakina ya zama yana cikin tsafta. Wa in hadarat salatun ukhra, idan wata sallah ta zo daban, wa huwa ala taharatin istaka lithaniya, amma alwalashi tana nan, to an so ya sake yin asuwaki karo na biyu. Misali, na yi asuwaki, na yi alwalan magariba, na yi sallar magariba, yanzu kuma da alwalata ta magariba zan isha, to an so yanzu in dai ba alwala zan sake ba, to an so ɗauki asuwaki in dan wanke, in dan gaggaga bakina, goga goga goga, in dan kurkure in sallar isha, an so haka. Yasa manzo Allah ya ce ana alwala ana shuka ala ummati damatun bisiwaki inda kulli salah. Asadisa, na shida, an yatawadda fi makanin zahir, ana so idan za ka yi alwala ka yi a waje mai tsafta, gurbi mai tsafta. Ba a so ka yi alwala a gurin da fitsari fitsari bayan gari, kana alwala ruwan yana tsalle yana dawowa jikin kaga, yanzu kana ɗebo najisa kana ƙara lafta a jikinka ko kuma, sannan babu mutunta alwalar, babu girma ita wannan ibadar da haka. Amma idan bayan gidanka a tsaftace yake, a wanke yake siral, babu wani abu na kazanta da zai dinga dawowa yana taɓa jikinka, babu kuma, ya halatta ka yi alwala a banɗakin ka, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam yin wanka a banɗaki, babu komai. Asabi'atu, na bakwai, an yakuna al-ina'u an yaminihi in kana maftuhan, an so akwashin alwalan naka idan buɗaɗɗe ne ya zama yana gefen daman ka, saboda ka samu sauƙin ɗiba. Wannan babu kuma, in ka fi gane da hagu kuma babu kuma, ka aje shi a hagunka babu kuma, idan ka samu sauƙin ɗiba ne kawai. Athamina, na takwas, an yuqaddima ghusl al-mayamin ala al-mayasir, ana so ka fara gabatar da wanke dama dama kafin hagu hagu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jibu tayammun, da zaman karanta manzo Allah na son damuntawa a dukkan al'amuransa. Atasi'a, na takwas, na tara, an yabda bi muqaddami ra'si, ana so yanzu aka yi shafar kai ka fara da gaban kanka, ka safar sannan kai baya. Al'ashiratu, na goma, an yurattiba al-masnunu masnuna ma al-masnuni kal madmatu wal istinshaq, mustahabbi ne, an so an kwadaitar ka jeranta sunna da sunna, kenan daga kurkuran baki sai in shaki hanci. Yanzu jera sunnoni mustahabbi ne, ɗazu muka ce jera farillai sunna, yanzu kuma jera sunna mustahabbi, an gane? Alhadiyata ashara, na 11, an yukarrira al-maghsula thalathan, maimaita wanke gabbai na uku ɗin nan, na ɗaya farilla, na biyu sunna, na uku ɗin nan mustahabbi ne. Bi khilafil mamsuh, malai ce amma wannan muna maganan wanda ake wankewa banda wanda ake shafa, wa huwa ra'as, kaman kai, wal uznani, da kunnuwa, fa innahu la yustahabbu tikraru masiha, su ba a so ma ka maimaita shafar su ba, so ɗayan nan da kai ya riga ya wadatar. Malai ce ga wancan biyun faɗa kaiwa, a ziyadatu ala thalathati ghairu mashru'a, ƙarin wanki akan nauka ce barin wanki sau huɗu sau biyar, malai ce wannan shari'a bata sa ka ba, ba a so. Waqtulifa hal tukrahu aw tumna, amma malamai sun yi saɓani, shin abin kyama kai idan ka wanke abin da aka ce ka wanke sau uku kamar fuska ko hannu sau uku, sai ka wanke sau huɗu ko sau biyar, shin abin kyama kai ko an hana ka haram? Kaulani mashuran, malaci manzo da sun shahara a bakin malamai, sun ce makruhi, wasu sun ce haramun. Da haka idan buƙata ta kama babu laifi ka iya wankewa na huɗu kamar an samu lama, amma idan babu komai to kai ta'addanci, kai abin da Allah madaukin sarki ya hana. Sai mu tsaya a nan ko? Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka.